Wai anya rikicin Iran da Amurka zai ƙare kuwa? Dole ta sa ake wannan tambaya domin har yanzu an rasa makama. Iran da Amurka sun gaza cimma matsaya har yanzu. Dalili kuwa shine Iran ta ce babu ta yadda za a yi Amurka na batun zaman lafiya amma kuma tana ci gaba da matsin musu lamba. Zaman lafiya baya yiwuwa a ƙarƙashin matsin lamba kamar da suka bayyana. Da haka yanzu ina ne duk al'amarin ya nufa? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Da alama ƙarshen dala Amurka ya zo, domin a wannan karo ba wata ƙasar bace ƙoƙarin cimma hakan face daga cikin Amurkan ita kanta. Kazalika za ku cewa Najeriya ta cimma yarjejeniyar tsaro da ƙasar Turkiya, matakin da zai ba ƙasar damar fara ƙera makamai da kanta. Labaran nan tattuna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Yaƙin da ake fafatawa a Gabas Tsakiya ya shiga mako na takwas, kuma a maimakon a matsa kusa da zaman lafiya, al'amura na sake taɓarɓarewa. A kodayaushe tambayar da mutane ke ita ce, yaushe ne za a cimma yarjejeniya? A kwanaki kaɗan da suka wuce dai mun ga ɗan ci gaba, duka ɓangaren biyu sun nuna alamun cewa sun zaɓi diflomasiya. Iran ma har mashigar Hormuz ta buɗe a ranar Juma'a, hanya mai mahimmanci ga jigilar man fetur na duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi maraba da wannan mataki, har ma cewa yi ba za a sake rufe mashigar ba. A wani lokaci kamar an samu sauƙi a tashin hankalin, ashe mu ne kawai muke mafarki. A ƙarshen makon da ya gabata komai ya sauya. Iran ta sake rufe wannan mashiga ta Hormuz, sojin ruwan Iran sun ci gaba da kai hare-hare kan wasu jiragen ruwa da ke wucewa. A martani Amurka ta kama wani jirgin ruwa na Iran. Nan take rikicin ya ƙara hargitsewa fiye da dama. Yanzu kuma ana fuskantar sabbin shakku game da tattauna zaman lafiya. Shugaba Trump ya ce masu tattauna ɓangaren Amurka suna kan hanya zuwa birnin Islamabad domin zagaye na biyu. Ana sa ran za a yi taron ne a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar su ta makonni 2 ke dab da karewa. Sai dai a ɓangaren Iran ta ce ita san ba ta da wani shiri na halartar taron. Jami'an na Tehran sun ce ba su yanke hukunci ba tukunna, kuma mafi muhimmanci suna cewa babu dalilin yin tattaunawa a yanzu. Daga hangen nesan Iran, Amurka ba ta da gaskiya wajen neman zaman lafiya. Suna zargin Washington na yin magana kan diflomasiya a yayin da take ƙara matsin lamba a teku. Iran ta fusata, ta yi fushi saboda abin da take kira da toshe tashoshin jiragen ruwanta. Tana fushi da barazan da Amurka ke yi, musamman ma saboda kama jirginta da ta yi a baya nan. Amurka kuwa na bayar da wani labarin na daban. Trump ya ce jirgin na Iran yana ƙoƙarin karya dokar toshe hanya da ya saka ne. Ya ce jirgin sojin Amurka ne ya harbe shi, ya lalata shi, sannan suka kama shi. Yanzu Iran ta yi gargaɗin ramuwar gayya. Da haka kafin ma a sake zauna kan teburin tattauna, tashin hankalin ya ƙaru. Duk a lokaci guda harshen Amurka har yanzu yana da tsauri. Trump ya ce Amurka na bayar da abin da ta kira da yarjejeniya mai adalci. A gefe kuma tana barazana mai ƙarfi. Ya ce muddin Iran ta ƙi ba da haɗin kai, Amurka za ta kai hari kan manyan abubuwa kamar tashoshin wutar lantarki da kadoji. Iran za ta rasa kowace gada ta kowace tashar wutar lantarki. Za a faɗa cikin duhu, hanyoyi za su lalace. Da haka wannan cakuɗaɗɗen al'amari na diflomasiya da kuma barazana yana shafar yanayin da ake ciki a Iran. A birnin Tehran ana gudanar da zanga-zanga goyon bayan gwamnati. Wasu mutanen sun ce suna goyon bayan tattaunawar amma ba su yarda da Amurka ba. Wasu kuma sun ce Iran yanzu tana da ƙarfi fiye da da. Sannan sun nuna nasarori da aka samu a fagen yaƙi, iko akan mashigar Hormuz da kuma nuna yadda Iran ta lalata sansanin sojin Amurka da ke yankin. Wannan al'amari dai kamar sake matsin lamba ne ga shugabannin Iran, domin duk wani hukunci da su yanke dole ne su yi la'akari da ra'ayin jama'ar ƙasar. A gefe guda kuma shirye-shirye na ci gaba a Pakistan. An ƙara tsaura tsaro a Islamabad, an rufe wasu hanyoyi, ana kafa wuraren bincike da dai sauransu. Gwamnatin Prime Minister Shehbaz Sharif na iya ƙoƙarinta wajen shiga tsakani. Ya tattauna da shugaban Iran Masoud Pezeshkian kan rikicin. Rahotanni sun kuma nuna cewa sojin Pakistan sun tuntuɓi Amurka. Suna roƙon ɓangaren biyu da su rage tashin hankalin, musamman a teku. Amma a ɓangaren Amurka ma akwai ɗan ruɗani. Ana samun saɓani game da wanda zai jagoranci tawagar Amurka. Sunayen JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, Steve Witkoff, ɗan aiki na musamman na Trump, da kuma sirikin shugaba Trump Jared Kushner su ne suka fito fili, amma har yanzu babu cikakken bayani. Wannan yana da muhimmanci domin zagayen farko na tattaunawar ya riga da ya gaza. Ganawa ce ta ɗauke su sama da sa'o'i 21 suna yi, amma bata haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu kuma bambancin ra'ayoyi tsakanin ɓangaren biyu har yanzu suna da girma sosai. Amurka na son takaita shirin nukiliyar Iran, tana son a bata damar kula da tataccen uranium ɗin Iran da take da shi, kuma tana son a buɗe mashigar Hormuz ga kowa, ya zama ba ƙarƙashin ikon kowa ba. Iran kuwa tana so a cire mata takunkumi, shine mataki na farko, tana son a dakatar da toshe hanya, sannan tana son kowa imanin cewa shirin ta nukiliya na zaman lafiya ne kuma ba za ta taɓa tattauna akan shi ba. Tambaya anan ita ce, ina ne duk hakan zai kai mu? Diplomasiya na nan amma tana da rauni sosai. Tattaunawa bata tabbata ba kuma tashin hankali a teku na ƙaruwa. A makon da ya wuce duniya ta yi tambaya yaushe ne za a samu yarjejeniya, amma yanzu tambayar ta sauya.
Shin Amurka da Iran za su iya zama teburin tattaunawa a zagaye na biyu? Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kaya zuwa ƙarshen wannan mako. Kafin mu tsunduma cikin wannan labari, bara mu waiwaya baya. A shekarar 1944 duniya na gab da fuskantar ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A wani ɗan ƙaramin gari da ake kira da Bretton Woods, manyan ƙasashen duniya sun haɗu domin yanke wata muhimmiyar shawara guda ɗaya tal. Wa zai riƙe ikon kuɗin duniya? Dandana aka cimma matsaya: dala Amurka. A ƙarƙashin wannan tsari da ake kira da Bretton Woods System, an ɗora yawancin kuɗaɗen duniya akan dala, ma'ana za su dogara dala Amurka. Kuma dala ita kanta za ta dogara da zinari ne, wato gold. Wannan tsari shine ya kafa yadda tattalin arzikin duniya ke aiki har zuwa yau. Amma a yanzu, bayan kusan shekaru 80, wannan tsari yana gab da rushewa da kaɗan-kaɗan. Akwai wasu alamu guda uku da suka nuna hakan. Alama ta farko, matsin lamba daga cikin Amurka. Wasu jihohi a Amurka kamar su Utah, Georgia, Arizona da Oklahoma ana ƙoƙarin kafa dokokin da za su ba da damar amfani da gold da silver a matsayin kuɗi na yau da kullum. Ba wai su maye gurbin dalar Amurka ba, a su ma su yi aiki tare da ita. Wannan ba ƙaramin abu ne. Domin mutanen da ke wannan yunkuri ba wai wasu mutane ba ne a gefe, cikin gwamnatin suke tsilindum, da su ake damawa. Dalilin su shine dalar Amurka na rasa kimarta, akwai hawa farashin kayayyaki da ke karuwa, kuma zinari a cewar su tana riƙe da darajarta. Kuma da gaskiyar su, amma matsalar ita ce zinari bata dace da amfanin yau da kullum ba. Farashinta yana sauyawa sosai kuma ba abu ne mai sauƙi yin cinikayya da ita. Duk da haka, abun a bayyane yake. Amincewa da dala Amurka ya fara raguwa har a cikin Amurka. Alama ta biyu, matsin lamba da kasuwar man fetur. A Gabas ta Tsakiya, ƙasar Haɗaɗɗen Larabawa UAE ta fara wani shiri don gobanta. Tana mai tambayar kanta me zai faru idan har ta waye gari ta rasa kai hannayenta kan dala Amurka. Wanda hakan yana da muhimmanci sosai, domin kasuwancin man fetur na duniya ya dogara ne da dala Amurka. Yanzu UAE na duba wani zaɓin, kuma zaɓi mafi muhimmanci a gabanta na biyu shine kuɗin ƙasar China, wato yuan. Ba wai yanzu haka suna so bane, kawai dai suna shirya kansu ne. Wannan mataki kuwa ya shafi wani babban tsari da ake kira da petrodollar. A shekarun 1970 Amurka ta yarjejeniya da ƙasashen mai, musamman Saudi Arabia, akan a sanya farashin man fetur da dala Amurka, sannan duk kuɗin da aka samu za a turbuƙa su a tattalin arzikin Amurka. Hakan ya ƙarfafa dalar Amurka sosai, duniya na buƙatar ta domin sayan mai, ƙasashe na tara ta a matsayin kuɗin ajiya, yayin da gabaki da abin da aka samu ke komawa Washington. Wannan ne yasa dala ta zama mafi ƙarfi a duniya. Amma yanzu alamun tambaya sun fara bayyana akan wannan tsari. Alama ta uku kuwa, canjin ajiyar bankunan duniya. A karon farko a tsakanin shekaru da dama, bankunan duniya sun fara ajiyar zinari fiye da bashin Amurka, wato US Treasury Bonds. Tambaya ita ce, menene dalili? Saboda tsoro, takunkumi, siyasa da rikicin duniya. A lokacin da Amurka da ƙasashen yamma suka daskarar da dukiyar Rasha, ƙasashe da yawa sun faɗa fargaba. Sun gane cewa riƙe kuɗin dalar Amurka na iya zama mai haɗarin gaske. Amma zinari fa ba ƙarƙashin ikon kowace ƙasa, bai shafar siyasa, kuma wannan ne yasa yake jan hankali. Wanda ya kama kan wata muhimmiyar tambaya, shin hakan na nufin dalar Amurka za ta mutu maras kenan a dare guda? Amsa ita ce a'a. Ba yanzu ba. Dala na ci gaba da zama mafi ƙarfi a fagen cinikayyar duniya domin kasuwannin Amurka har yanzu su ne mafi girma, kuma a yanzu babu wani tsayayyen madadi. Amma abu guda ne ya tabbata, tabbas darajar tana ragewa. Ba wannan bane karo na farko. A shekarar 2000 Iraki ta gwada sayar da manta da euro. A shekarar 2009 Libya ta yi tunanin samar da wani kuɗi da zai dogara da zinari. Baya bayan nan ma ƙasar Venezuela ta yi ƙoƙarin ƙauracewa dalar Amurka a fannin cinikayyar manta. Ƙasashen ƙungiyar BRICS ma suna ƙoƙarin yin cinikayya da kuɗaɗen ƙasashen su tsakanin su. Har ma akwai rahotannin cewa Iran na iya buƙatar a biya yuan, kuɗin ƙasar China, kafin kowane jirgi ya wuce ta mashigar Hormuz a maimakon dalar Amurka. To me hakan ke nufi? Shin duniya na ƙauracewa dalar Amurka ne ko kuma kawai ƙasashe na fitar da tsarin kariya ne? Gaskiya ita ce babu wanda ya san amsar, amma abu da ne ya tabbata, ƙasashe na fara shirye-shirye, suna ƙauracewa faɗawa haɗari inda suke neman madadi. Kuma wannan rashin tabbas shine labari na gaskiya. Domin a tattalin arzikin duniya amincewa shine komai. Da zarar wannan amincewa ta fara raguwa, komai na iya sauyawa. Duniya na iya canjawa, wanda zai sa a hankali a hankali a fara ƙauracewa dalar Amurkan gabaki ɗaya. Labarinmu na ƙarshe kuma ya fito daga nan gida Najeriya, inda gwamnatin ta sake tsara yadda za ta kula da tsaronta. A yi lokacin da ƙalubalen tsaro ke ƙaruwa, Najeriya na neman sabbin abokan hulɗa a duniya. Ɗaya daga cikin manyan abokan hulɗarta ita ce Turkiyya. Gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniya ta tsaro tsakaninta da Ankara. Babban ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ne ya sanar da hakan a wani taron diflomasiya da ya gudana a birnin Antalya.
A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, za a tura sojin Najeriya na musamman kimanin 200 zuwa Turkiyya don samun horo na ƙarshen kwano. Amma wannan haɗin gwiwa ya wuce batun horo kawai. Ƙasashen biyu sun amince wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ƙera makaman yaƙi. Wannan na nufin Najeriya ba wai za ta ci gaba da zama mai saye ba kawai, za ta fara zama mai ƙera kayan tsaro da kanta. Wannan babban sauyi ne. Wannan mataki ya zo ne a wani lokaci mai matuƙar muhimmanci, domin na tsawon shekaru da dama Najeriya ta dogara da ƙasar Amurka sosai wajen siyan makamai, amma 'yan watannin nan dangantaka tsakanin Abuja da Washington ta fara samun matsala. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi cewa ana zaluntar Kiristoci a Najeriya, ana musu kisan kiyashi. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ƙaryata wannan zargi, inda ta ce rikici ne da ya shafi kowa, ba Musulmi ba, ba Kiristoci ba. Duk da wannan zargi kuwa, gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da gwamnatin Amurka a fannin tsaro. A halin yanzu kusan sojin Amurka 200 ne ke zaune a arewacin Najeriya. A watannin baya, a daidai bikin Kirsimeti, Amurka ta kai har-hare da ta yi kirarin cewa kan 'yan ta'adda ta kai a jihohi kamar Sokoto, Kwara da dai sauransu. Amma ga Najeriya, dogaro da ƙasa da ke kawo irin wannan matsin lamba haƙiƙa babban ƙalubale ne, yayin da buƙatar tsaro ya zama na gaggawa. Najeriya na fuskantar manyan barazana guda uku. Na farko, ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram, ISWAP a arewa maso gabas. Na biyu, 'yan bindiga da ke kai har-hare, sace mutane da kuma kashe-kashe a arewa maso yamma. Na uku, rikicin yankin Sahel wanda ke ba 'yan ta'addar damar motsawa cikin sauƙi a tsakanin ƙasashe. A nan ne rawar da Turkiyya za ta taka ya zama mai muhimmanci. Turkiyya na cikin ƙasashen da ke sayar da jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones, mafi arha a duniya. Wannan yarjejeniya ta biyo bayan ziyarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa Turkiyya a watan Janairu, wanda ita ce ziyara ta farko na shugaban ƙasar Najeriya zuwa Turkiyya a cikin shekaru 9. Ta hanyar wannan haɗin gwiwa, Najeriya na ƙoƙarin samun cikakken iko kan tsaronta. Duk a lokaci guda, Najeriya na sake faɗaɗa hulɗarta da sauran ƙasashe. A watan Fabrairu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ziyarci Brussels domin ganawa da shugabannin European Union, wato ƙungiyar tarayyar Turai. Ƙungiyar ta alƙawarin taimakawa gwamnatin Najeriya da kayan tsaro, amma ba na kisa ba, ma'ana ba makamai ba, face fasaha. Najeriya dai bata tsaya a ƙasashen Turai kaɗai ba, ta shafi Afirka. A watan Janairu, Masar ta alƙawarin taimakawa Najeriya da yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka. Haka kuma Najeriya na ƙoƙarin ƙarfafa rundunar ƙungiyar ECOWAS domin taka rawa sosai. Sai dai matsalar ɗaukar nauyi ta fannin kuɗi na ci gaba da zama babban ƙalubale. A inda duka kake faruwa ko ana samun mabambantan ra'ayi a cikin gida. Wasu na ganin cewa ci gaba da baiwa sojin ƙasashen waje dama akan tsaron Najeriya babban haɗari ne. Musamman ma dai ƙasashen yamma, duba da irin abin da suka haifar ga ƙasashen Sahel, Mali, Nijar da Burkina Faso, duk da kasancewarsu a ƙasar na tsawon shekaru. Wasu kuma na ganin cewa yaƙin da Najeriya ke da 'yan ta'adda na tsawon shekaru bai ƙare ba, amma da sabbin dabaru, sabbin kayan aiki da sabbin abokan hulɗa, suna ganin cewa dogaro da kai shine hanya na samun zaman lafiya mai ɗorewa. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Idan kuna buƙatar data mafi inganci da rahusa, maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data. Manhaja ɗaya tamkar da dubu. Bayan siyan data, za ku iya siyan katin kira, biyan bills ɗinku da dai sauransu. Sannan akwai manya-manyan garaɓasa da ke zuwa, don haka maza ku je ku sauke wannan manhaja domin kada a bar ku a baya. Kar ku bari a baku labari. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.